Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ga yadda guri yake. Abin da nake so da kai ba wasa za ka tsaya kai ba. Ina fata ka fahimce ni. Duk mutumin da yake wannan gidan idan ba zai iya biyan abin da aka yanka masa ba ita shi.
Yawa akwai wani hanzari ba duk da cewa ranka ya daɗe kuɗin nasu ya ƙare.
Kamar na
Amma ina ganin ya kamata a ce an ba su notice kafin a ce su tayi kai tsaye.
Na kin ba su mutum. Ko gane gidan?
A'a, ranka ya daɗe, kuɗin ka ne.
Ha!
Ya ke ga? Kake sa ranka ya dake yake daga muryarsa haka? Ina ruwanka da wa'ancan talakan da suke haya a gidansa? Tsakaninka da shi ka sani, ka dinga duk abin da zaka faranta masa rai zaka dinga yi. Me yake so faranta?
Ai na yi kuskure.
Daloli kuɗinsa na haya da ya gina gidan nan wajen hawa uku.
Idan ban canja ka ba Allah ya tsine ka. Na baka ne wannan wata. Ka ji ko?
Abin da zaka yi to ka faranta masa rai.
Saboda na ga Saboda mutumin nan kai da kana
Ruwanka da wancan to furanka ka sani a nan. Haka ake yi.
Idan ban sa kafa na zungure furar ta kafa shegi wata ta yi.
To da ka zuba ka je zuba mata ruwa.
Ko ɗebi duro guda in jibga wa furar ta ga wallahi.
Ta zama kwarar da kenan kai da ba mara lafiya ba.
Alhamdulillahi, muna yi Allah godiya da ya ba mu rai da lafiya da abin da lafiya za ta amfana. Suleiman, dama ina son in ja hankalinku ne kai da game da karatunku, kai da Salima. Dan kun san karatu baya buƙatar wasa. Don haka kun san wannan ɗan ɗin ƙarshen karatunku ne. Don haka ku yi ƙoƙari ku fitar da sakamako mai kyau. Don duk wanda ya fitar da sakamako mai kyau, akwai gagarumar kyauta da zan yi. Don haka sai ya yi ƙoƙari a ci wannan gagarumar kyauta ta.
Abba, ka san karatun shari'a sai mutum ya dage. Muna mai da hankali kamar yadda kuka yi.
To ke fa 'yar auta ta, yaya karatun naki yake?
Umma, ai karatu alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani a baya, ko da yaushe muka zana jarrabawa, sunana yakan fitowa a gaske.
Alhamdulillah, Suleiman da Salima, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya ce.
Aisha, kin san mun bisa na zo wajen ki?
A'a.
Wato ina da wani aboki mai gidana ne. Kuma yaron ɗan masu ina ta mai firarki firarki. Har ya kai ma ya kawo yake so ya zo wurinki. Shi ne nake son dan Allah da Annabi ko da ya zo dai sai ki bayar da ni. Ina so dan Allah da Annabi, mutumin yana da kuɗi a kuɗi, akwai kuɗi sosai a wurin shi. Za ki samu kuɗi. Kar ki ɗan tsaya ki yi sako-sako, akwai kuɗi sosai. Ko me ya ce ya ko me ka ce ya sa miki, zai sa miki. Amma dan Allah dan Annabi ina son da karki bani kunya. Shi bawan Allah yana masifar son mace ne kyawawa. Kin ga in Allah da na zo wurin muka zo wurin ki insha Allah ba za mu ji kunya ba. Amma dan Allah dan Annabi ko me ya zo ya idan muka zo da shi kawai ki nuna daman kamar kun shekara kuna soyayya da shi. Ko me yake so kawai ki mai.
Kamar ya? Zai zo ne da niyyar ya aure na ko kuma ya?
Zai zo da niyyar auren ki insha Allah. Kuma ki gane shi a wannan lokacin, misalin a wannan lokacin mutum idan ya zo ai ya zo tukunna shi aure lokaci gaba ake samun shi, misali za a iya samun shi gaba. In ka zo za ka iya samun so wajen mace tukunna. Idan taku ta zo ɗaya sosai da mace, To gaba aure zai iya zuwa insha Allah. Amma wannan misalin in yi so, abin da nake so kike gane, yanzu kuɗi ake so a ga kawai in ya zo ki samu abin da kika samu ki ƙyale shi wuce. Ba wai shi a wannan lokacin idan Allah ka miki aure fa zaki.
Kamar ya?
Kin gane? Lokacin yanzu Allah ya kawo aure yanzu yanzu na zaki, idan Allah ya sa auren ki sai gaba zaki yi. Amma wannan ni ina son da wallahi ina son ne kawai ki samu kuɗi ne sosai. Kuma in kika samu fa ina son kada ki bar ni a baki kina fa baya. Kin gane?
To shikenan sai ya zo.
Abokina ne sosai. Yawwa. Insha Allah zan samu mu zo wurin ki. Amma dan Allah da Annabi ina son idan muka zo dai kamar maganar farkon da kada ki yi mana ƙasa a ido, da Allah kake sa mana ƙasa a ido, kin ji?
Sai ya zo, Allah ya kawo shi lafiya.
Amin amin. Kin gane? Kamar irin yaushe za mu iya zuwa. Zan iya zuwa da shi wanda lokacin da zan same ki a gida ko da rana ko da dare ko da yamma.
Ko ma da wani lokaci ni dai ba ina gida ai ba inda nake zuwa.
Ko wani lokaci in muka zo yayi.
Kowane lokaci yayi ina gida.
To shikenan zan same shi, za mu iya shigowa da yamma. Kamar irin ƙarfe 5 haka, biyar zuwa 6 yayi.
To sai kun zo. To sai kun zo.
Ba matsala insha Allah.
Shekara ta 3 da gama makaranta. Na nema aiki na rasa. Shine na zo nake roƙon dan Allah ranka da inda hali a taimaka mini.
Next.
Ranka daɗe, ni mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Tana can a kwance a rai a hannun Allah. Daidai da kuɗin da za a sai kashi ma ranka daɗe ba mu.
Tabbas yanzu na ƙoshi da cewa ku da iyayenku ba ku da hankali kwata-kwata, ko matsadar zarin ba ku da hankali. Sanata shikenan iyayenku ba su da lafiya ka sharɓan sai ku tafi guri na ku kwashi kuɗi ku? Ba ka da uba kai? Ko ba ka da uwa?
Ranka daɗe, ni tun ina ɗan ƙarami mahaifina ya mutu. Kuma mahaifiyata ba ta da halin da za ta taimaka mini saboda ta tsufa kuma tana da rauni.
Kai fa?
Ranka daɗe, mahaifina tafiye-tafiye yana can tafi yana sai da sitaci.
Tafa? Ka ce ɗan bariki ne, ko? Ko direba ne? Ye? Kai, bari ga mu. Ban zama sanata ba sai da na cancanta. Majalisa in na ce eh eh, in na ce a'a a'a, gabar da yamma kudu da arewa tsoron naki suke yi. Na kawo motion a majalisa, majalisa kanta rawa take yi. Kai hatta shugaban ƙasa in na ce masa ga yanda za a yi a zauna. Ko ba na ci kwamati in na sa baki ba ɓaci. Wancan ginin ma da za a yi aka ce ba za a yi ba, na da magana yanzu. Kai bari ga muku daga yau. Billahi da duk wanda na sake gani a nan in ba lokacin zaɓe ne ya zo ba. Billahi da la ilaha illa huwa sai na sa karnuka. Sai ku tattaka shi ko sa kare cinye shi.
Ranka daɗe, dan Allah ya taimaka mana dan Allah inda hali.
Amma kai ɗan wuta ne kenan kai ba ka jin Hausa. Ko? Ka san kare? Mai cinye mutane ka san shi? To idan ba shi zan sa cinye kuma shege sai ku fita ku wani.
Direba, ka zo ka tafi da kai yaran nan makaranta sun gama shiryawa kai suke jira.
Umma, ki ce wa Abba ya bari na ƙara kwana.
Ai ba ni za ki gaya ba, mahaifinki za ki gaya kuma yana jin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Salama.
Na ji barka da yamma.
Lafiya na. Malala, ɗauki kayan yaran nan. Shiga da su mota da su makaranta.
Shara na ce.
Mama, da wannan yanayin haka?
Ban gane da wannan yanayin haka ba.
Gaskiya mama ni.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai a nemo 'yar aiki.
Yau na ga isasshiya ya man gara.
Mama, ba wai ina nufin ku biya kuɗin ba.
Shara a cikin gidanku har sai an ɗauko 'yar aiki? Shara a cikin gidanku sai an ɗauko 'yar aiki? Amma ke wallahi tallahi ban maki da tunani.
Yo mama, ni fa ina
Rashin tunaninki ma ke ya isa. Ke ki ji wani abu na daban. Shara har sai an ɗauko wani ya zo ya yi miki?
ba fa ku ne za ku biya kuɗin ba.
To,
Ina da saurayi mai kuɗi wanda zai.
la. Yau nike ganin ikon Allah. Shara za a je a ɗauko wani ya zo ya yi a cikin gidanku? A hakin kawai na lokacin? Ki kalli tsaba ido na ki gaya min cewa wai saurayin ki zai biya miki kuɗi, zai biya miki kuɗi a ɗauko mai shara. Ke kuma da kada da kika zo kenan. Saurayi? Saurayi fa kike faɗi.
Umma! Ya hanya. Hanya alhamdulillah Umma. Ya ƙoƙari. Umma, baki ji ba yadda na matsin ganki Umma. Haba yar autata. Kuna nan ƙalau Abba? Abba.
Alhamdulillah, suna maka
Sannu.
Ya karatu?
Kai karatu alhamdulillah Abba. Umma, kaman baki a murna da zuwa na ko in koma?
Yar autata za ta zo in ce ba na murna da zuwan ta, ni fa nike murna.
Umma na ke da to bari in shiga daga.
Lallai, dama an faɗi. Lallai na yadda ƙarshen duniya ta zo. Wai ka sanya yaro aiki, ya ce ba zai maka ba. Ɗan nan kai ka haife shi. Yo ko ɗauka cikin da kai wa ɗa na tsawon wata 9, ai ya isa ɗa ya maka biyayya. Allah mun tuba. Ba dan halin mu ba. Allah ka yafe mana.
Ya Abuja.
Ah, alhamdulillah.
Ya majalisa.
Kai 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 kai.
Allah ya jagora.
Wonderful. Wato ni tunda nake a duniya ban taba ganin gwagwagwa irin wannan karan ba. Ka san ban da kyau.
Nan ka daɗe kana kanta.
Ina kawo motion. Kana kawo wani abu na kushe abun. Mugun duka nake mutum. Sandan majalisa da ke ɗaukan ajiye a gefe tattaka ka.
A can ɗin ma.
A wani bai ke sa ba sa wasa da ni. Da na kawo mutum sai ya ce an yadda. Saboda an ce sai da nan. In ba ki wasa ba.
Ai ranka dai na ga kana musu kwarjini.
Sai a yi da motion din. Kai!
Wallahi can ɗin ma ba a rabu da su haka.
Ta! Haba!
Sai dai ranka daɗe akwai
Shugaban matasa ya ce ko dai ba mu tada a wajen ka. Wato shugaban matasa shi ya sa wani lokaci ina son in kirawo ka mai magana.
Na'am.
Irin wa'annan maganganun naka su suke ɓata mare. Shugaban matasa ya dace ka gane. Ka zama wayayye. Cancanta ka ce ta sa ka baka wannan kujerar.
Zahiri zahiri.
Shi talakan kasan nan wahala ko a ce ba kaza, ba hanya, ba ruwa, ba titina, ba menene. Sa'in da zaɓe ya zo ka ɗauki 1,000 ka ba mutum shida, ko ka ɗauki duk buhun shinkafa ɗaya ka ba mutum 50 je su raba, ka gama da ka cinye su.
Ran daɗe kanka
Duk wannan wahala ka ba sun mata ita.
gaba ɗaya ka riga ka karanci ƙwaƙwalwar kan mutanen nan na ranka ne.
Ka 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 ka
Ni ba talakin da ka san kaji.
Madalla.
Duk abin da za ka mai hayya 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 da ka zo ka ɗan masa abin nan da ka faɗa kenan ya manta.
Shikenan, shikenan.
Kuma dama ka san an ce ba wai ba a neman rago sai ranar sallah.
Madalla shugaban matasa, madalla.
To kaga sai zaɓi ya zaɓi.
To kadan din hankalin ka ya dinga tashi wurin talaka ya zo gaban ka yana cewa ai ba a yi masa kaza ba, ba a yi masa, ƙyale shi. Ran da zaɓe ya zo ana kawo buhun shinkafa ƙwaya ɗaya ka samu mutum 50 ka ba shi kace ku je ku raba, sun manta.
Alasani alasani.
Oh, ka fayar ce da ya muka ci zaba. Ka manta ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ha! Saboda wannan al'amari na talaka ya zo gaban ka yana wani koke-koke kana da shi. Idan mata ne in ka ɗauki ɗan atamfa ya ta 500 500 kan tallaka musu. Shi kenan.
Rin take ko mece ce?
Ita super brick ne ko ka samu sabulu a ɓaye wannan abin da ka ɗauki hotonka a maka a gaba, a ɗauko ɗayan a maka a baya, sai ka ji ana sai sanata.
Kamar algarara nan. Har ka mun tuni akwai wani hoton ka dama da na zo ita mai ɗakin ka lokacin da na ce ya mun kyau, ta ce na ɗauka, to na ji an yi presentation sai already ana kawo a tantuna mun maka su ba daga can aka ce mun za a kai
Eh, madalla, madalla. A ta tafi ta. In kana son ka rage hankalin talaka, samu canji biyar biyar ko goma goma.
yan sabon nan.
Yan sababbi ka zuba a kwali ka danka masa, yanzu hawan jini sai da shi.
Masu yawa ne su a wajensa.
To! Ko!
Ranka daɗe, ranka daɗe, daɗe da kai ba na jin ka wallahi.
Sanata, na baka mata ka sunan.
To alhamdulillah Allah sa na za.
Kar ka damu, kai ma kana hanya. Yanzu abin da nake so da kai.
Na'am.
Akwai kayan abinci a bayan buɗe motar.
Oke, waccan sabuwar motar da ka zo da ita?
Madalla, ka je ka buɗe ka kwasa ka kai gidanka.
Godiya nake ranka daɗe.
Sannan
Ke ni ma zan fara cin irin abincin nan naku na Abuja.
madalla, sannan wannan abincin da muka fito na ajiye a sto da wannan da geron ka zai sun fara taɓuwa.
Na'am. Na'am, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai na duk da yake ina ɗan supervision.
To ka bari ka samu da za a yi masu, ka bari sai 12 rana. Ko jibi ko gata, eh, auna wannan rana.
Rana ta fito. Ranar Juma'a.
Madalla.
An fi rana.
Sai ku fito da rabawa, kar ku fara rabawa sai kamar 12 rana.
To zan kira su Kasagi da Sangami.
Madalla.
Su za su kula da su sosai.
Madalla. Kar ku fara raba sai 12:30.
To
Kun ga ba masallaci, ba zuwa masallaci kenan.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Dan yanzu na talaka ina miƙa hannu kai ga masara ko ga dawa.
A ba zai je ba.
Zancen ajiye a je masallacin juma'a ba zai je ba.
A ina ina ai yanzu aka ce wai zai ciki ya ɗiba.
Ga masallacin juma'a. Oh, tabdi nan. Yanzu ka je ka buɗe ka ɗiba daga gidanka.
Yalla bai. Godiya nake rai.
Kuma za ka ji alat.
Ubangiji Allah ya saka faka.
Za ka ji alat. Gudu.
Eh, Bukola Saraki.
Eh.
Ai kai ne za ka wallahi.
A kai.
Wallahi ranka ya daɗe.
Akwai ai ka san sanin biyu ko?
Na'am, ina ji.
Miƙe miƙe. Albishirinki.
Goro Abba.
Dama yanzu ina kwance ne aka kawo min takardar shaidar aikin ki, samun aikin ki na asibiti.
To, aiki kuma Abba?
Eh, na aikin asibiti ba, kuma nan da mako 2 ake so ki ci gaba da zuwa wurin aiki. Ki yi ƙoƙari ki taimaka a cikin aikin ki. Kin san shi mutum duk cikin aikin da yake yake taimako, yake mutunci da kuma rashin mutunci.
Haka ne.
Don haka ke ki kyautata ki duk abin da ya kamata.
Na gode Abba sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Yar auta ta menene na ji kina tawa abban naki godiya?
Umma Abba aiki ya samu min.
To. Allah ya saka da alkhairi.
Umma ki yi wa Abba godiya.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji.
Na gode sosai Abba.
Allah ya riƙa yar autata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Rabe?
Oh, jiya.
Kai ne a gidan yau?
Sannu, lafiya kuwa?
Kamar yaya lafiya?
Ya na ba ta da kina wuce ke ɗaya ne.
Dole in yi wanke-wanke da kaina ba Rabi. Na ce Aisha ta yi min wanke-wanke, ta ce ba za ta yi ba, ta ce ta yi shara, ta ce ba za ta yi ba.
Aisha kika sa take?
Eh.
Ina Aisha yanzu take?
A'a. Ta ce ta da wani ɗauki mai aiki saurayin da ya biya.
Aisha da kanta faɗa haka?
Eh.
Kai kai kai, gaskiya bai dace ba. Me Aisha bai kamata ta faɗa wannan magana. Aikin iyaye ya fa wani duka gaban wani saurayi wanda za a ce a je wajen shi kuɗi.
Ka san halin 'ya'yan yanzu.
Ai Hajiya kamar
Sai ba baka sani ba da munafici da komi har sai a nemi gurin haɗuwa ma da ba za a zo gida a zo a kira ka ba.
Ke bari fito zan ga ko zan ganta inda zama sai mu mutu dan magana ka ko za ta.
To, Allah ya sa. Ya sa ya saniya.
Na ban daɗin haka ba.
Abin da yake bani mamaki. Da yake bani mamaki tun da zuci.
Aba, guys sun tsaya suna ta jira na. Mota ta gashi zan fita, suna can suna jira na. Wai amma ne wanki bai wanke mana mota. Sai da Allah.
Akan wannan yasa kake ɓata rai?
Dole in ɓata rai mana Abba, saboda kamar ni an yi dubanni fa ina ɗan gidanka in fita gari ba mota da wanki ba wanki.
Ina zuwa da Allah, ina zuwa da Allah.
Abba, Abba.
Motar da na mallaka ta ta kaina ba wacce na baka ba. Mota ta kawai.
Ta wuce.
To ka je duk mota ta da take cikin gareji take wacce take waje. Wacce duk kake so ka zaba ka shiga. Ka ji na gaya maku? Kuma zancen wankin mota ko mai gadi ya sa an wanke ko ba mai aikin abin da ya wanke, zan sa daga waje akwai car wash, number one car wash, zai dinga zuwa da yana wanke maka mota kullum. Ka ji na gaya maka. Kuma idan ka hau mota za ka fita, ko ɗan Karota ko ɗan Road safety ko ɗan sanda ko ɗan man owa, in dai mai ɗamara ne ya tsaya ma akan hanya, ai mun waya daga baya.
Shi ke Abba.
Je ka yadda kake so.
Ba da Abba, sai na dawo.
Kuma zan aika number one idan zo yana ne maka kana jin da kaza kan kana ba ta ranka, ka san maka ba san bacin ranka.
Mutane suna kuka da yanayin majalisar nan, muna zaman majalisa, mutane ba aiki ko da shi kowa mu nemi aiki. Aiki gaskiya ya kamata a nemi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Subhanallah. Subhanallah.
Matsala ne. A Garba, zo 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 da.
Na'am.
Zo da. Garba. Ka neman abin da raina yana ɓaci. Kawai dan kana miƙe su sai tsaya. Shikenan dan kana matsayin mai gadi. Shikenan gidana sai zama mantarar kowa da kowa.
Ranka ya daɗe, ayi haƙuri.
In mutum ya zo kaga mota kan kame mun mota ce ko ya sha riga sai ka ce ina nan. Amma irin wannan kunji kunji ya zaka dinga barin mutane suna shiga mun gida kowa da kowa.
Garbatau, abin da kake dama aikin ka a gidan nan kenan?
Ayi haƙuri, ba za a ƙara.
Kowane kara buɗe ma buɗe masa ƙofa kake yi? Ai ba haka ake ba Garbatau, sai kaga ɗirkekiyar mota irin motar ma'aikatan nan Hilos da katuwar jeep da irin su Lincoln Navigator ɗin nan.
Madalla. Madalla. Madalla.
Ka gane?
Ya ko farado.
Su ake buɗe wa gidan nan Garbatau, mutanen Alhaji kenan.
Amma shekaran jiya gidan nan an cika mun shi ta da ayyana ta sau ya faɗari. Wani zo gaishe ni ma ku ci ne kai.
A dai sau.
Ayi haƙuri, ranka ya daɗe, ba za a ƙara ba.
Kai ka ci wani ɗan tasha? Ai Garbatau daga wa'annan mutanen sai ni nan idan ka gani sai irin ɗirka ɗirkan matan nan in hajiya ba ta nan su ma.
Madalla. Madalla. Yau madalla. In hajiya ba ta nan kaga mata sun tinja tinja sai ka ci ina ciki.
Yawwa, sai ka ce yana nan ka buɗe musu. Ka gane ko? Amma ba ka ba duk wanda zai zo nan ya zo unguwan nan ya damu Allaji kawai yana bacci ko bai da daga Abuja ba, dan ba ma san abin da zai takura masa.
Ba na so. Ko shugaban ƙasa ya kira ni.
Kaga magana.
Yanzu ranka ya daɗe, kowane irin tsoho ne ya zo neman taimako ka
Wallahi in ka bari tsoho ya zo nan irin ya masu yaga girin wanda suka shiga sai neman duka mutum ma duka kai ma.
Kai banda abin ka Garbatau ba da tsofin ake haɗa baki ake cuta irin sa Allaji ba.
Ko bakin ka. Ko sallame ka, in ba sallame ka ba Allah ya tsine.
Rabu da shi. Shashashan banza ne.